Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz, babi na 8. Zulai hararar Indo ta yi, haɗa ido suka yi da Hafiz, da sauri ta ce, "Sai kun dawo." Ba su jima sosai ba suka dawo da 'yan mashina guda biyu. Hafiz ɗakin sai ya je ya ɗauko wani abu ya sa a aljihu. Ba da jimawa ba ya fito tallabe da Baffa tare suka hau mashin ɗin. Inda Indo ta hau ita ɗaya aka bar Zulai, inda har zuwa wannan lokacin Inna Jummala ba ta dawo ba. A haka 'yan mashin suka fitar da su Hafiz wajen gari suka samu mota. Direba, wace asibiti ce ta kuɗi a cikin garin nan? D&H Private Hospital. Suna da ma'aikata ƙwararru a can, amma gaskiya akwai kashe kuɗi. Karewa Hafiz kallo ya tare da Indo ganin yanayin kayan da ke jikinsu. Kar ka damu, mu je direba ɗin kallon Hafiz ya yi yana tunanin inda za su samu kuɗi. Gatse ya yi musu dama, ya gaya masu magana. A haka har suka isa D&H. Direba na sauke su Hafiz ya zaro kuɗi ya ba direba ya ajiye su. Hafiz sake tallafar Baffa ya yi suka nufi ciki. Ganin su 'yan ƙauye ya sa ma'aikatan fara musu kallon ƙasƙanci. Suka fara musu magana cikin harshen Turanci. Hafiz cikin fushi ya fara mayar musu, cikin tsananin mamaki suka kalle shi jin kalar Turancin nashi. Abin saurare ne, ya sha bamban da nasu. Indo ma cikin tsananin mamaki take bin Hafiz da kallo. Gado aka ba Baffa, inda Hafiz ya ce Indo ta jira shi ya dawo. Gyaɗa kai kawai ta yi tare da kallon Hafiz da ke tarin tambayoyi da take da su a gare shi. Hafiz wajen asibitin ya fita ya tambaya inda ake cire kuɗi. Gwada mishi aka yi ya je ya ciro kuɗi ya dawo ya biya, nan da nan aka ɗora Baffa kan magani da ya dace har ya samu bacci. Hamma Hafiz, ɗagowa ya kalle ta. Hamma, kana ɓoye min wani abu. Kamar menene? Gaskiyar abin da ya kawo ka garinmu, domin tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari tare da kai. Hafiz kallon Indo ya yadda take da kaifin basirar gano abu. Kin ga mu daina wannan maganar, kin ga Baffa baya jin daɗi, bai kamata mu yi ta surutu ba. Indo kallon Hafiz ta yi, tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari tare da shi, amma za ta daina tambayar shi. In yiwuwar hakan ta yiwu zai yi faɗa musu. Bayan awa 2, jikin Baffa ya ɗan yi sauƙi, ya farfaɗo daga allurar barcin da aka yi mishi. Su Indo da Hafiz yana kusa da shi. Ganin ya farfaɗo da sauri suka nufi gun shi. Sannu Baffa, gyaɗa kai ya kawai tare da riƙo hannun Hafiz. Cikin muryar ciwo Baffa ya fara magana. Hafizu, na san duk wannan ɗawainiyar kai ka yi ta, Allah ya yi maka albarka. Ka ji ko? Sannan ina neman wata alfarma a gurinka. Baffa, ka bari ka ƙara samun sauƙi sannan, babu godiya a tsakanina da mahaifina. Farin cikinmu samun sauƙinka yanzu. Hafizu, ka sani ko zan tashi ne ko mutuwa zan yi? Indo fashewa ta yi da kuka, don Allah Baffa ka daina ambatar haka. Baffa, ba za ka mutu ba, rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah. Baffa murmushi ya kawai ya maida idon shi ya rufe. Ƙarfe 2:30 na safe. Gidan Alhaji Sadauki Mai Gwal. Don Allah kada ku taɓa min iyalina, ko mai kuke so zan ba ku wallahi. Boshe, kai da Ɓaure ku shiga ku fito min duk mutanen gidan nan yanzu yanzu. An gama oga. Cikin sauri suka nufi ciki fuskar su ɗaure da mask. Mace ɗaya ce sai 'yan mata uku sai ƙaramin yaro a firgice suka fito. Daga su sai sleeping dressing. Kuka suka sa tare da rungume mahaifiyarsu. Tsawa ogan ya daka musu, nan suka yi tsit. Lallai Alhaji Sadauki, haka ka tara tsala-tsalan 'yan mata a cikin gidanka? Ni kam raina ya biya da su, dole na ɗanɗana yaran nan su ma su ɗana. Dariya suka bushe da ita banda Hafiz wanda da za ka duba zuciyar shi ji yake tamkar ya bindige su yake ji. Amma kar ya ɓata aikin da suka ɗauko tsawon lokaci suna shirinsa, ya sa ya yi shiru. Don Allah don Annabi kada ku yi musu komai, zan ba ku duk abin da kuke nema, ku agaza min kada ku tarwatsa musu rayuwa. Mu je ka fito min da kuɗaɗen gidan nan sannan mu zo mu ɗana wannan tsala-tsalan matan. Tura Alhaji Sadauki suka yi gaba ya kwaso musu kuɗin inda suka tasa Hajiya Jamila ta kwaso gold ɗinta suka tasa 'yan matan kowa ta je ta kwaso nata. Jibo, oga, tun da muke fita aiki baka taɓa komai ba, kana gefe, yau so nake yi ka zaɓi ɗaya daga cikin 'yan matan nan ka kwashi romanta. Hafiz kallon oga ya fuskar sana cikin face mask. Oga, daka mishi tsawa ya tare da ɗora bakin bindiga bisa kan Hafiz. In baka aikata abin da na ce ba yanzu za ka buƙaci lahira. Domin na lura da take-takenka ba tun yau ba, sai dai a raba kuɗi a baka. Kai ga mai imani, wa ya faɗa maka akwai mai imani a cikinmu ne? Maza ka aiwatar da abin da na saka ka, kar ka zama mai ƙetare umarnina. Su Baushe daɗi suke ji domin duk fitar da suke Hafiz bai taɓa aikata komai ba sai dai a bashi kuɗi, gashi ogan na ji da shi. Kallon 'yan matan yayi yadda suke rusar kuka sun maƙale jikin mahaifiyarsu. Oga, an gama, bari mu shiga ciki.
Yauwa Jibo, haka nake so, ka fitar da wannan imanin naka. Hafiz riƙo hannun ɗaya daga cikin 'yan matan ya suka nufi ciki. Don Allah kada ka cutar da rayuwata, na roƙe ka. Hafiz alamu ya yi mata da hannu ta yi shiru har suka shiga ɗakin. Mai da ƙofar ya da ƙarfi ya rufe, ƙara ta sa. Hafiz kunnen shi ya sa ya toshe kunnen shi, durƙusawa ta kusa da Hafiz tare da kamo ƙafar shi. Na roƙe ka da girman Ubangijinmu kada ka lalata min rayuwa. Na fi buƙatar mutuwa ka kashe ni don Allah, bayan ka gama abin da za ka yi da ni don Allah. Ki nutsu, ni babu abin da zan miki, ina so dai ki ta kuwa har su jiyo tamkar ina aikata miki wani abin. Cikin tsananin mamaki ta bi shi da kallo. Gani ta ya koma can gefe ya zauna. Ki zauna ki yi ta mamaki, in aka ji shiru suka turo wani sai ki yi mai dalili. Kuwa ta fara yi da buga gado tamkar yana mata wani abin. Oga kallon su Boshe tare da kecewa da dariya, shege Jibo, ka ji shi shiru yana ta kwasar ganima. Ni ma bari na canki ɗaya. Ina fitowa Boshe kai da yaron malam sai ku ɗan ɗana. Hajiya Jamila kuka ta saka, don Allah kada ku tarwatsa min rayuwar yarana mana. Tashi ta yi, wallahi sai dai ku kashe mu amma Allah ba zai ba ku nasara akan yarana ba. Oga ture ta yi daga gabansa, ba ta ji zafin faɗuwar da ta yi ba ta ƙara ture shi. Wallahi ina numfashi ba ku isa ba, ita ma Ikram Allah ba zai ba ku nasara a kanta ba. Baushe zo ku riƙe man ita, a gabanta zan keta ma 'yar ta haddi da take faɗa. Na gaya za ta yi. Su Baushe nufar Hajiya Jamila suka yi domin riƙe ta. Alhaji kana kallo ana shirin ruguza min rayuwar yara. Alhaji gudan budurwar ce ta nufi wajen mahaifinta, taɓa shi ta yi tana kuka. Dadi, Luye baya babu alamun wani numfashi tare da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah ka tashi. Shi ma ƙaramin namijin nufar mahaifinsa yayi yana kuka, tsananin tashin hankalin iyalan Alhaji Sadauki sun shige sa. Wani ƙarfi Allah ya ba ma Hajiya Jamila ta fuske daga riƙon da su Baushe suka yi mata. Tura oga ta yi daga jikin ‘yarta da ke ƙoƙarin haƙe mawa. Wallahi in dai ina numfashi baka isa ba, in dai ina amsa sunan uwa raina fansa ne akan kare martabar ahalina. A fusace oga ya zaro bindiga ya saita kafar Hajiya Jamila da hannunta ya harba. Nan da nan jini ya fara tsartuwa. Allah sarki mahaifiya. Wato in aka ce maka uwa zance ya ƙare, Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Ya ji ƙan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Duk yadda jini ke fita jikin Hajiya Jamila bai sa ta karaya ba. Ƙoƙarin ta kare martabar ɗiyarta. Wayar Baushe ce ta hau tsuwa, ɗagawa ya yi, "What?" Datsa wayar ya oya ku zo mu je ga ma'aikata na shigowa in ji su Daro. Ku zo mu je. Ƙwala ma Hafiz kira ya dinga yi tare da nufar ɗakin da yake. Jibo fito mu je ka sha daɗi haka ma'aikata na zuwa yanzu. Ok oga. Fitowa ya da sauri yana gyara wandon shi rigar shi riƙe a hannunsa sai uwar zufa da yake. A haka suka bar gidan kamar walƙiya. Ikram ta fito daga ɗakin jini ya fara ɗaukar Hajiya Jamila. Riƙo hannunta ta yi. Ikram ya lalata miki rayuwa ko? Wannan dare ya zame mana baƙin dare. Ammi bai mun komai ba. Daidai lokacin 'yan sanda suka shigo harabar gidan tare da wasu maƙwabta aka ɗauki Hajiya Jamila da Alhaji Sadauki zuwa asibiti domin ba su taimakon gaggawa. Hamma, jiya ina ka je ne? Baffa da ya farka yana tambayar ka. Shiru Hafiz ya yi wa Indo ba tare da ya yi magana ba. Shigowar dakta ne ya duba jikin Baffa juyowa ya yi wajen Hafiz. Jikinsa yana samun sauƙi amma sai ya rage yawan shiga rana sannan ya rage damuwa sosai. Saboda jininsa ba ƙaramin hawa ya ba, ga damuwa ta yi mishi yawa zuciyar shi ta kumbura dole sai an kiyaye. Insha Allah dakta za a kiyaye. Bayan minti 30 Baffa ne ya farka inda Hafiz ya haɗa mishi ti ya sha. Baffa kallon Hafiz ya sannan ya kalli Indo. Indo ba mu waje zan yi magana da Hafizu. Indo fitowa ta tana mamakin wace magana ce za su yi. Baffa maido idon shi ga Hafiz. Hafizu, na'am Baffa. Wata alfarma nake so ka yi min don Allah. Kafin na bar duniyar nan don Allah Hafizu. Riƙo hannun Hafizu ya yi Baffa ka daina wannan batun don Allah ina kallon ka tamkar mahaifina. Ka yi sauri ka faɗi abin da kake so na yi maka alƙawarin aikata maka ko menene in dai bai kauce ma tsarin Ubangiji ba. Hafiz, tun zuwanka gare mu na fahimci kai yaro ne na gari mai ladabi da biyayya, wanda bai raina na gaba da shi ba. Na kwaɗaita ina ma ɗana ne kai Hafizu. Alfarmar da nake nema wajenka ita ce ina son ka auri Indo domin ko bayan raina Indo ba za ta yi kukan maraici ba. Ni kaɗai na rage mata, mahaifiyarta ba mu san kowane hali take ba, tana a raye ne ko a mace. Tun lokacin da mahaifinta ya tafi da ita. Baffa faɗa ma Hafiz komai ya yi. Hafizu tun tashin Indo babu abin da ta sani sai wahala gun Jummala.
Domin mahaifiyarta mace ce mai tsananin haƙuri da kawaici. Barin ganin idon mahaifiyarta ya sa Jummala ta maida ta tamkar baiwa. Wata baiwar ma ta fi ta daraja. Hafizu, ji nake tamkar a ɗora min wani dutse a ƙirji da ba zan iya ba. Jummala magana ba. Na ƙwatar wa Indo haƙƙinta. Na kasa, tsoron yi mata magana nake yi. Zaɓo ka da na yi ka zama abokin rayuwar Indo, na san za ta daina bauta, ita ma ta zama 'ya mai 'yanci kamar kowa. Hafiz shiru ya ji ya tamkar an ɗauko wani ƙaton dutse an ɗora mishi bisa kai. Ta yaya zai duba Baffa ya ce ba zai yi mishi abin da ya roƙa ba tunda Allah bai hana ba, bai kuma kauce wa shari'a ba? Ya daɗe yana tunanin ta yaya zai saka ma Indo da Baffa ne? Ta yaya zai ciro Indo daga halin uƙubar da take sha gun Inna Jummala ne? Ta yaya? Sai ga wata magana Baffa ya ɓullo mishi, yana neman alfarma. Ka je ka yi nazari Hafizu, ka ji, kada ka ƙwari kanka, ka ji. In har hakan bai kwanta maka ba, wallahi ba zan ji haushinka ba. Ko kaɗan, ina kallon tamkar yarona, Allah ya yi maka albarka. To Baffa, Allah ya baka lafiya. Bayan kwana 2, su Hafiz ba su ƙara fita wani operation ba, inda Hafiz ya haɗa komai na Alhaji Bawa da cikakkiyar hujjar komai, yana turawa ofis ɗinsu. Komai aka yi yana aikawa, inda saura kaɗan komai ya kammala. A yau aka sallami Baffa daga asibiti, ya ji sauƙi alhamdulillahi sakamakon ƙwararrun likitocin da ke duba shi ko da yaushe. Tun da suka taho asibiti ba su koma ba, Hafiz ya shiga cikin gari ya siyo wa Indo dogayen riguna guda biyu. Haka shi ma Baffa ya siyo mishi ready-made kala biyu da dai abin da za su amfana da shi. Mota suka samu ta haya ta ajiye su inda take ajiyewa. Hafiz cewa ya su hau mashin saboda yanayin jikin Baffa ba zai iya tafiyar ƙasa ba. Shi zai taho a ƙasa. Hamma, me yasa ba za ka hau mashin ɗin ba? Ku je Indo, zan ɗan tattaka ne. Samun mashin suka yi, Baffa ya hau tare da Indo har ƙofar gida, su Inna Jummala da Jummai da Zulai suna tsakar gida. Indo riƙo hannun Baffa suka yi suka shigo. Inna Jummala kallon su ta yi ta watsar, amma can ƙasar ranta daɗi take ji yau kwana 2 ba ta kama wasu kuɗi da yawa ba. Rashin fita tallar da Indo ba ta yi ba. Yanzu ma lallaɓar Zulai take ta fitar mata da abinci da ta yi taƙi. Yanzu Jummala ba za ki iya tambayar daga ina muke ba sai ki tsaya kina kallon mu. Taɓa baki ta yo, malam me kake so na yi maka tunda ka nuna ba ni da muhimmanci wajenka? Har ku tafi wani waje ba da sani na ba, na san babu munafukar da ta shirya wannan abin sai ita. Za ki gane kuranki. Kuma duk inda za ki gano kuɗina na asarar da kika sa na yi sai na yi. Indo kama hannun Baffa ta yi suka nufi ɗakin shi ta shimfiɗar da shi. Za ki zo ki fidda min abincin ko ba za ki ba, kuma yau sai kin ninka min duk tallar da baki yi min ba, ko kuma na lahira ya fi ki jin daɗi. Inna kin san an jima Alhajin Binni zai zo, kuma ba ni wankakkun kaya ta fara wanke min sannan ta je. Washe baki Inna Jummala ta ce, a'a Jummai, ashe yau muna da cin daɗi. Ɗauko kayan ta wanke miki. Jummai ɗaki ta nufa ta ɗauko kayan ta watsa wa Indo. Durƙusawa ta yi za ta ɗauka muryar shi ta ji, kada ki sake ki ɗauki kayan nan, talla kuma daga yau ta daina, tunda ke ba baiwa ba ce. A matsayinka na wa da za ka furta haka, za ka nuna iko a kanta, wannan kuma baka isa ba. Ka nuna iko a kanta. A matsayina na mijinta, duk ranar da kuka kuskura kuka saka ta wani aiki a gidan nan za ku ga abin da ba ku so. Indo, aje kayan ki zo mu je wajen Baffa. Ita kam Indo mutuwar tsaye ta yi jin furucin Hamma ɗinta. Ji ta yi ya riƙo hannunta sun nufi ɗakin Baffa. Hafiz durƙusawa ya har ƙasa ya kalli Baffa. Baffa, na amince Indo ta zama matata, amma ka bani lokaci kaɗan. Murmushi Baffa ya yi tare da riƙo hannun Hafiz. Allah ya yi maka albarka Hafizu. Kar ka damu, babu komai. Na ji daɗi matuƙar hakan, Allah ya yi maka albarka ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Ya baka nasara da duk wani abin da ka sa a gaba. Amin Baffa. Hafiz kallon Indo ya sunkuyar da kanta ƙasa ta yi. Hafiz tashi yayi ya fito, sai Inna Jummala suna tsaye, wani farin ciki yana ratsa Inna Jummala. In har maganar da Hafiz ya faɗa mata za ta fi kowa farin ciki, domin ta fi son Indo ta ci gaba da rayuwar ƙasƙanci. Ko da yaushe ba ta so ta ji daɗi ko kaɗan. Inna, ni fa ke son shi. Inna Jummala kallon Zulai ta yi, me za ki yi da shi wanda ba shi da ko naira, ba shi da asali? Zulai, ai ke sai ɗan birni mai mota. Ai shi dama daidai shi ne Indo ɗin su je su yi rayuwar wahala. Dariya Inna Jummala ta yi tana jin wani daɗi na ratsa ta. Hafiz yana fita ɗakin sai ya nufa kwanciya ya rintse idanuwan shi. Yana tunani, tabbas ba zai watsa wa Baffa ƙasa a ido ba. Gashi yana tsananin tausayin Indo, zai aure ta kafin Allah ya haɗa ta da wanda take so ya sawwaƙa mata. Ta je ta auri zaɓinta. Aurenta shi ne mafita kawai, zai kawo maslaha da har hankalin Baffa zai kwanta.
To shi da ba zama ƙauyen zai yi ba, da ita zai tafi, tabbas a ranar da za a ɗaura auren zai bayyana wa Baffa ko waye shi. To masu saurare, bari mu dakata.